Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai an min afuwa na makara, kasan gosulo. A yau muna wannan masallaci na Umar bin Khattab. A yau Asabar 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 8 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1443, a wannan littafi Minhajul Muslim. To, na za a tashi. To, ana magana ne kan haƙuri ko kan juriya da ƙarfin hali da kuma haɗe abu da mallakar kai. Wannan shi ake nufi da haƙuri, juriya, ƙarfin hali, mallakar kai da kuma wato hana jiki ya yi tasarrufin da bai dace ba. To, za mu tashi inda ya ce walamma kana sabaru, da yake shi haƙuri, abin da ake nufi da haƙuri, wa adamul jaza'u, da kuma rashin raki. Haƙuri da rashin raki minal akhlaqi, suna daga cikin ɗabi'u allati tuktasabu, wanda zaka iya tarbiyyantar da kanka ka zama mai haƙuri, ka zama wanda ba shi da raki, wato wanda baya nuna wa duniya yana cikin damuwa ko yana cikin tashin hankali ko yana cikin musiba ko yana cikin ɓacin rai ko yana cikin wani yanayi wanda baya jin daɗi. To, mallakar kanka akan wannan, to abu ne da za ka iya tarbiyyantar da kanka ka zama haka. Akwai halitta, amma kuma akwai tarbiyya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani daga cikin sahabbai, ya ce Allah ya sa kana da waɗansu halaye irin nawa. Sai ce, ya Rasulullahi, waɗannan halayen samo su na yi ko kuma Allah ne ba ni su? Ya ce Allah ne ba ka su. Ya ce na gode. To, su masana sun ce halayya ana koyanta, wasu kuma sun ce ba a koya. Amma daidai shine ana koya kuma ba a koya. Waɗansu haka Allah yakan halicce su, waɗansu kuma tarbiyyantar da kansu suke. Amma duk wanda ya tarbiyyantar da kansa akan wata ɗabi'a mai kyau kuma har ya saba da ita, to hakan bai kasance ba sai domin akwai tushensa. Amma idan babu tushen wannan abun a tare da shi, ba zai yiwu ba. Kamar ƙasa ce, duk yadda ka kai da ka shuka wani abu ya fito, to wannan abin da ka shuka ya fito sai domin ƙasar za ta iya karɓar wannan abin da za ka shuka, kuma shi wannan abin kuma zai iya fitowa a wannan ƙasar. Amma in ba haka ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu alkama za ta yi da damuna? In dai ba an kai ta laboratory an gyara ta ba, ba zai yi ka shuka alkama da damuna ba, dole sai da sanyi. Saboda me? Saboda ba haka tsarin ta yake ba. To haka shi ma ɗan adam ɗabi'arsa ya gyara kansa ya tarbiyyantu zai yiwu, amma sai da asalin abin da ya fara zama shimfiɗa tukunna wanda zai hau kai. Wannan shi ne daidai. Amma masu ganin cewa za ka iya tarbiyyantar da kanka, za ka iya, amma din da kai da tarbiyyantar da kanka, in wani dalili ya zo zai bayyana. Amma idan halittar ka ce, za ka iya jurewa. An fahimci abin da ake nufi? To, watu nalu, ana iya samun wannan sufa bi nau'in minar riyada, da wani nau'i na horon kai, wal mujahada, da yin aiki tukuru, kamar ɗan sanda, kamar soja, kamar immigration, kamar custom, da duk mai aikin ɗamara, kamar bafade. In ma ba shi da wannan, in aka sa shi a wannan yanayin, yau da gobe sai ya ɗauki wannan sifar. Sai dai an jima kuma ya dinga bambanta tsakanin na asali da wanda ba na asali ba. Kamar a fada bacuce ne ko bacuce ne da wanda ba bacuce ne ba, ai ba za su zama ɗaya suke. Da ake cewa bawan yarda ya fi bawan siye, haka ne. Da haka idan ka shiga fada, wanda yake daman shi ɗan fada ne, wanda za a ce da shi bacuce ne, To ba za ka daidaita shi da wani bawan sarki ko bara wanda shi ba bacuce ne wajen ma'amalarsa, wajen tarbiyyarsa, wajen karɓar umarni da yadda zai abubuwa. To haka da haka shi yasa kamar aikin jarida, idan ba ka da ɗabi'a ta san aikin jarida, to in ka shiga aikin jarida sai ka nuna cewar kai ba ɗan jarida ne sahihi ba. Amma idan kana da wannan ɗabi'ar, to za ka iya aikin jarida in kana da sha'awa. Kamar malamin makaranta, in kai ba ka da ɗabi'a da sha'awar zama malamin makaranta, to ko an maka tarbiyya, an koya maka teaching method da waye, sai ka buga a wajen teaching ɗin nan, saboda ba ka da ɗabi'a da son yin abu. An fahimta? To shi ne ya ce fal muslimu, shi musulmi, ba da iftiqarihi ila Allah ta'ala, bayan ya koma da nuna wa Allah ya taimake shi da kuma ƙasƙantar da kansa zuwa ga Allah da neman goyon bayan Allah da taimakon Allah akan an yarzuqahu sabra, ya ba shi ƙarfin juriya da haƙuri da mallakar kansa da haɗiye fushinsa. To fa innahu yastalhimu sabra, to kuma zai samu haƙurin ne bi zikir ma wurida fihi min amrin, idan yana tuno umarni da Allah ya yi game da haƙuri, wa ma wa'ada alaihi min ajrin, da kuma abin da Allah ya tanada na lada. Domin dole sai ka nemi taimakon Allah a komai. Wasu inu bisabri wassala. To amma ba a roƙon Allah haƙuri, don kada ka je ka ce Allah ya baka haƙuri. Kuskure ne ka roƙi Allah haƙuri, domin ka ce Allah ya baka haƙuri, ma'ana Allah ya jarbe ka da musiba. Ya za a san kana da haƙuri? Na sai ka shiga musiba. Da haka kada ka yadda ka roƙi Allah haƙuri. Shi yasa da wani mutum yake cewa Allah ka bani haƙuri, Allah ka bani haƙuri, annabi ya ce to ka samu da kake roƙon Allah? Ya ce a cewa Allah ɗora min musiba. To ya za a san kana da haƙuri ba musiba? Wannan mutum yana da kaushin hali, shi kenan yana da kaushin hali, sai a ce ya dinga shan ruwan alolan la'asar, ko in shi ya alolan sai ya sha, ko wannan ya Allah ya rage ya sha ta la'asar misali. Sannan kuma ya dinga roƙon Allah ka bani ƙarfin mallakar kaina a lokacin fushi. Wannan babu laifi. Amma gari banza kawai mutum ya dinga cewa Allah ka bani haƙuri, a'a. To ka ƙaunihi ta'ala, misali fa dinga la'akari da Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu. Ku da kuka yi imani, isbiru, ku zo masu juriya, wa sabiru, masu dauriya. Wato sabir shine haƙuri kan haƙuri, wato kada ka ƙosa. Za ka iya zama mai haƙurin farko, amma da an ƙara gaba kuma sai ka siƙe. To a'a, ka zama mai haƙuri kuma wanda zai ba zai siƙe ba ya sake ci gaba da haƙurin. Wa rabidu, ka zama mai ƙarfin hali. Abin da ke cewa ƙarfin hali, mallakar kai, shine dam'ul ja'sh. Wato shine ka zo kana cikin mutane, wani ya zo ya gaya maka wata magana, ka mallaki kanka. Ko kuma kana zaune cikin mutane, ko kana wani yanayi, a zo a yi maka abin zai harzuka ka, ka haɗiye ba tare da ka nuna cewar kana cikin fushi ba. To shine wa rabi'u ɗin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu nasara. Ubangiji wa qauluhu, da faɗa Allah da ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, wasala, da kuma sallah. Ita sallah tana ba da juriya, amma idan ka saba yin ta mai kyau. In ka saba yin sallah mai kyau, to za ta baka juriya. Amma idan ka saba sallah buji-buji, to ba magana abin za ta yi maka, sai dai kawai ka dinga biyan buƙata kawai. An fahimta? To kamar yanzu mutumin da aka zo aka ce ya zo ya yi gadi, kuma yana gadi yana karɓar cin hanci, kaga yana aikin da aka sa shi, amma ba inda aka ce ba ko? To shi ne. Wa ƙauluhu, da faɗala da yake cewa wasbir, ka jure, wa ma sabaruka illa billah. Ba za ka jure don kowa ba sai don Allah kawai. Ka jure don Allah, ma'ana ka kallo ladan da Allah zai baka da alherin da Allah zai baka, ka jure saboda shi.
Wa qawluhu, da faɗar Ubangiji da ya ce, wasbir ala ma asabaka, duk abin da ya same ka mara daɗi ka jure. Wannan bai hana karama ba, bai hana ka je gaban alƙali ba, bai hana ka ɗauki mataki ba, amma kada ka zama mara juriya. Inna zalika min azmil umur. Jurewa a lokacin da kake aikin Allah, jurewa a lokacin da kake aikin al'umma, jurewa a lokacin da aka zalunce ka, to ina daga cikin aiki mai girman gaske, sai mai ƙarfin zuciya ne ke yinsa. Shi sa Allah ya ce min azmin umur, sai da ƙarfin zuciya ake yin wannan. Wa qawluhu ta'ala, da faɗa Allah maɗaukaki da yake cewa wa Bashir sabirin, kayi bushara ga masu haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun, waɗanda in musiba ta same su, ƙalu sai su ce inna lillahi, mu kam daman daga wajen Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma wajen Allah za mu koma. Da yawa mutane suna son su ce wai za su yi zikirin wannan, babu inda ka taɓa yin wannan, ba inda ka taɓa wani zikiri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na ji daga baya waɗansu mutane haka kawai karambani sai su ce wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa kaza, wai sa ku? Ba a yin zikiri inna lillahi ba, ma'anar inna lillahi shine sai abin ya zo kawai ka faɗa shi kenan, amma ka zuna kana faɗata ba wanda ya saka, karambani ne kawai na abin da ba a saka ba. Na? Kawai in mutum ya shiga musiba ko ya ji labari ko ya gani ko ya shafe shi, a lokacin ne kawai zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya ce la haula wala quwwata illa billah, shi ma duk ma'anar su ɗaya. Ka gani? Duk ɗaya ne. Amma ya kama faɗa inna lillahi wa inna ɗauke bina yi ba wanda ya sa shi. Hauhawar farashi ba za ka zo ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, sai dai da an zo an gaya maka farashin abu kaza ya ɗaga sama, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, shikenan ka faɗa su ɗaya isa. Amma ka zo ka ce mu ta faɗa inna lillahi, a'a, sai dai mu ta istighfari, mu ta amana rasul. In ka ji wani malami ya ce ku karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to karambani ba wanda ya san shi, ba daidai ba. Yau sai dai ka ƙyale shi kawai. Yau ba a zikiri inna lillahi. Ga zikirin da zaka shine la haula wala quwwata illa billah. Ula'ika waɗanda suke da juriyan nan a lokacin da musiba ta same su, kuma su yadda cewa daga wurin Allah suke, wajen Allah za su koma. Alaihim salawatun min rabbihim, salati ba guda ɗaya Allah zai musu ba, salatai Allah zai musu, wa rahama, kuma da rahama. Wa ula'ika, kuma irin waɗannan mutane, humul muhtadun, su ne suke kan hanya daidai. Wa qawluhu, da faɗala da yake cewa wal najziyanna allazina sabaru ajrahum, waɗanda suka yi juriya suka yi haƙuri, za mu saka musu ladansu bi ahsani ma kanu ya'malun, fiye da yadda suka yi. Wa qawluhu, da faɗa Allah maɗaukaki da ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, muka sa waɗansu mutane suka zama shugabanni, jagorori da suke nuna hanyar da muke so kuma wanda muka yi umarni da ita, lamma sabaru, dan haƙurin da suka yi. Bayan da za a yi ka zama jagora ko ka zama shugaba idan ba za ka zama mai juriya da haƙuri ba. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun gamsu da duk bayanin da muka yi musu, da duk wata alama da muka nuna musu, da duk wata aya da muka saukar, sun gamsu. Wa qawluhu, da faɗa Allah maɗaukaki da yake cewa, shi yasa wata ranar Sayyidina Umar da wani mutum ya zo ya sami ɗan uwansa, ya ce so nake kai wajen Umar bin Khattab, na ga kai ɗan majalisarsa ne. Ya ce to, da ya kawo shi wajen Umar bin Khattab, bayan sun gaisa, ya ce wani ɗan uwana ne ya ce in kawo shi wajenka. Ya ce abin da ya sa na ce zan zo wajenka, kana rabo ba ka kaiwa garinmu, to shine ni ma na zo a ban nawa rabon, kuma kai min kaza, kai min kaza. Umar bin Khattab ya fusata, ka san mai mulki saurin sukewa ne da shi. To shi wanda yake ce da shi Allah ga abin da yake ja masa aya alqur'ani, sai ya haƙura. To haka ake so kullum in ka fusata a samu wanda zai kwantar maka da hankali. To inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, waɗanda suke da juriya da haƙuri su ne ake ba wa cikakken sakamako Da gairi hisab, ya fi ƙarfin lissafin da kowa zai yi. Waɗannan ayoyi da ire-irensu duk suna magana ne akan juriya da haƙuri. Wa ƙaunin Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa wasabaru, kaga haƙuri, diya, wannan fitilar ita ce diya, domin za ka ga haskenta. Abin da ke cewa diya, haske da yake fashewa, amma hasken da baya fashewa ba shine diya ba. Wato haske kawai wanda kawai waje ɗaya zai kalla, to ba shine diya ba, shine nur. Amma diya haske da zai fashe wanda za a gano shi da yake da faɗi a inda yake, shine diya. Amma hasken da ba shi da faɗi a inda yake, wannan shine haske, shine nur. Shi yasa Allah yake misalin shiriya da nur, saboda saitin cocila. An gane? Kamar fitilar jirgin sama, kamar fitilar jirgin ƙasa, kamar fitilar jirgin ruwa, haka take kawai. An fahimta? Saiti kawai a inda ta sa gabanin take, kamar fitilar mota, kamar fitilar keke, to su ne nur. Amma haske da yake fashewa shine diya. Wa qawluhu, abin da saka ce shi diya, saboda haƙuri yau da gobe yana fashewa, kowa da kowa ya san shi ya kuma gan shi. Wa qawluhu, da faɗi annabi da ya ce, wa man yasta'fif, wanda ya kame kansa daga roƙon mutane, daga kwaɗayi, daga zalama, yu'iffuhu Allah, Allah zai taimake shi yadda zai kare mutuncinsa da ƙimarsa daga rashi. Wa man yastagani, wanda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, ya ƙi ya ce ai shi sai ya yi zalama kuma ya raina abin da Allah ya bashi, to wanda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, yughnihi Allah, Allah zai ƙara masa wadatar zuci kuma ya bashi wata wadatar daban. Wa man yatasabbar, wanda ya ba wa kansa haƙuri, wanda ya ba kansa haƙuri, yusabbirhu Allah, to shi ma Allah zai ƙara masa haƙuri, cewar to in ban samu kaza ba, ai wanda ma bai samu ba, su wanda ma ban samu ba, ai ga kaza ma, ka ba kanka haƙuri, to kai ma sai Allah ya taimake ka wajen ƙara maka haƙurin da kuma taimakonka da abin da zai raba ka da raki. Wa ma udiya ahadun ada'un ada'an, duk wata kyauta da za a yi ma, duk wata kyauta da Allah zai ma, to babu kyauta khairan mafi alheri da Allah zai ma, wa ausa'a mafi faɗi mafi girma mina sabri kamar haƙuri. Wato duk wata kyauta da Allah zai maka, ba kyautar da ta kai haƙuri, domin da ita ce zaka ci kowace irin nasara a cikin rayuwarka. Don haka mafi girman kyautar da Allah zai wa mutum shine ba shi haƙuri, ya ba shi juriya, ya ba shi mallakar kansa. To ne ita ce mafi girman kyauta, don ita ce kyautar da aka yi wa annabawa. Wa ƙauluhu, da faɗa annabi da yake cewa, ajaban li amril mumin, mumini yana da ban mamaki, yana da burgewa da ban sha'awa. Inna amrahu kullahu kullahu lahu khair, al'amarin mumini kowane iri ne akwai alheri a cikinsa. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake da irin wannan in ba mumini ba. In asabathu sarra'u, in abun farin ciki ya same shi, daraja, wadata, ko me na alheri ya same shi, shakara, ya gode wa Allah, fakana khairan lahu, kuma wannan abin ya zame masa alheri. Wa in asabatu darra'u, in ya samu wani abu na cuta ko na ɓacin rai ko na damuwa ko na cutarwa, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, wannan sai ya zama alheri gare shi. Wa qawluhu alaihi salatu wa salam, da faɗa annabi da yake cewa libnatihi, lokacin da ya ce da yarsa Zainab, wa qad arsalat ilaihi, lokacin da ta aika wa annabi, ta ɗalibu hudurahu, tana so ya zo, wato tana ganin yarta za ta mutu kuma babanta annabi ne, gani take kamar zai zo ya hana mutuwa. An fahimta? Yarta za ta mutu, ba ta da lafiya, shi ne ta aika wa annabi ya zo, ta nemi masa magiya, dan Allah ya zo, dan Allah. An je an gaya masa, ya ce ta yi haƙuri, shi ya san mutuwa yarinyar nan za ta ya zo ya duba ta, ya ga yanayinta, ya san mutuwa za ta, ba abin da zai iya mata. Da haka ta aika ta ce ya zo.
Ya ce aje a ga mata ta yi haƙuri. Aka sake jima ta kasa haƙuri, ta ce a ce masa dan Allah ya zo. Ya ce a gaya mata ta yi haƙuri. Ta nace a kansu take sai babanta ya zo, tana ganin annabi ne, idan ya zo zai hana mutuwar ‘yarta. To shi ne ya aika mata, ya ce da ita, wa kada arsalat ilaihi, lokacin da ta aiko masa, ta ɗulubu hudurahu, tana son ya zo, izu domin kuwa waladuha, ɗanta ko ‘yarta, ƙad dara, yana shekar mutuwa, numfashinsa ya zo maƙogaro. Faƙalar da rasuliha, sai annabi ya gaya wa ɗan aiken nata, ikira'i hassalam, ka ce ina gaishe ta, ne mata sallama, wa ƙullaha, ka gaya mata, inna lillahi ma akhadha, duk wani ɗa da Allah ya ɗauki ransa ko ran wani nasa ne ya ɗauka, walahu ma'aɗa, kuma duk wani wanda Allah ya ba rai kayansa ya bashi, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu a wurin Allah yana da lokacinsa. Fal tasbir, ka ce ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada ga Allah. Kaga wannan ya nuna ma cewa tsarin Allah ba wani mai iko a kansa sai Allah kawai. Da haka shi yasa idan ka kasa haƙuri sai ka cuci kanka. Yanzu akwai wani a cikinmu ko a duniya a yau, a yanzu da muke cikin daren nan, da ya isa ya kawo alfijir ko ya fito da rana? To dan me za ka tada hankalinka sai gobe ta yi abinda ba za ka iya ba? Ba sai ka haƙuri ba kawai. Ka isa ka jawo ta? Idan yanzu aka zo aka ce yau Asabar, aka ce sai ran Litinin abu zai afku, ka isa ka yi wata dabara ka dawo da Litinin yanzu? Shi kenan. Da haka kowane abu kada ka tada hankalinka, ba shi lokacinsa. In lokacinsa ya zo bayan za a yi, in lokacinsa bai zo ba, ka yi rigima da shi, wahal da kanka kake yi, gara ka nemo wani abu. Wani abu ya zo ya kama ka. Yanzu misali kana kwance a asibiti, likita ya zo ya duba ka da daddare ƙarfe 7 na dare, ya ce ka samu lafiya, amma sai gobe ƙarfe 7 na safiya zan sa hannu a sallame ka. Sai ka kama, sai ka duk ka ruɗe. To me za ka iya yi? Za ka iya yin komai ba. Za ka sai ka ƙyale shi kawai, ka haƙura, ka san me za ka yi yanzu, ka so ma har haɗa kayanka, kana ɗaurewa, kana gyaggyarawa, ka aika gida a gyara maka ɗaki, a yi ma kaza. Abin da za ka iya kai sai ka yi, sai ka saurara Allah ya kashi gobe ƙarfe 7. Amma ka zo ka kama jin haushi da rigima, to ai ba za ka iya canza ba. To haka haƙuri yake. Idan ka tada hankalinka akan abin da ba zai yiwu ba, to kana azabtar da kanka a banza a wafi, kuma kana wahal da lokacinka. Ka zo saboda ɓaci ne da damuwa ka ƙi yin komai, to me zai taimake ka? Ƙin yin komai da ka yi sai abin ya yiwu? Ba zai yiwu ba. Za ka ce babanka ya mutu, ɗanka ya mutu, matarka ta mutu, dole ka ji zafi, ka yi kuka, ka ga ɓacin rai. To me kuma za ka iya yi daga nan? Ba abin da za ka iya yi. To sai ka je ka yi wani abu mai amfani a wannan lokacin kafin a game mata wanka ko a yi masa wanka ko kafin a tafi makabarta. Ko ka je ka zauna ka ta damuwa, shikenan, shikenan, kana cikin damuwa kana zikiri. Amma ya zauna baka zikiri kuma kana cikin damuwa ka yi shiru, to me amfaninsa? An fahimci me ake nufi? To wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa, ya Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa, izabtalaitu abdi, idan na jarrabi bawana, bi habibataihi, da idansa guda biyu da yake ji da su yake gani, ainihi idanuwansa guda biyu, ya zama makaho, fasabar ya haƙuri, a wattuhu min aljanna, sai ba shi aljanna. Yanzu misali mutumin da ya je wajen likita, likita ya duba idansa ya ce kana da glaucoma, Allah ya kiyaye mu. Ko maganin kiyayewa, ka dinga zuwa likita yana duba pressure ta idanka, domin pressure ta ido ita take kawo glaucoma. Yauwa, ka dinga zuwa likita yana duba ka duk wata 6, Kana zuwa likita yana duba idonka, ana duba blood pressure ɗinka, hawan jinin idonka, inda da an gano ta da wuri a datse ta. To idan ka ƙi zuwa da wurin nan har idon ya mutu, to duk yanda ka kai da kuɗi ba za ka warke ba. Kuma har yau dai a faɗin wannan duniyar da muke ciki, har yau ba likitan da zai warkar da glaucoma in ta riga ka mutu idan ka yi makance. To kaga in ya riga ya makance, duk wayan da za ka yi, duk dabarar da za ka yi, ko ka je Germany, ko ka je Ingila, ko ka je India, ko ka je wacece, ka gama yawonka a ci kuɗinka a banza a wofi, kuma ka dawo a makahonka. Kaga baka da za ka yi, ka koma ga Allah kawai. Amma idan kana gudun makancewa, to shine ka dinga zuwa likita na duba idonka wata shida shida don ya tabbatar. Bare kuma a gidanku akwai gado na glaucoma, in a gidanku ana yin glaucoma, to ka dinga bi don ko kana da ita. A gidanku akwai hawan jini, ka dinga bi ko kana da shi. A gidanku akwai masu ciwon shuga, ka dinga bi don kana da shi. Idan ka ƙi bi, to in abin ya same ka sai dai ka haƙura, rigima ba za ta taimake ka ba. Ko ka zo ka ce an maka sammu, ba wanda ya maka sammu, kai kai wa kanka sammu. An fahimta ko? Yawwa. Akwai wani matarsa ta ne masa lalata, ta yi masa wannan tsiya, ta yi masa wannan tsiya, Allah ya ji kansa, ta yi masa wannan, ta yi masa wannan. Shi kenan sai je ya samu wata ta musamman sai ya auro. Da ta zo gidansa sai ta tashi ƙarfe 4. Ita ba ta haihu ba, don sabuwa ce ita. Ta tashi ƙarfe 4 ta shirya abincin da za a yi karin kumallo na yara, ta kuma zuba wa yara abincinsu a food flask na makaranta. Sannan kuma idan lokaci ya yi, ta ce direba ya zo ya ɗauki yara ƙarfe 7, ta tabbata sun shiga mota sun tafi makaranta. Ƙarfe 11:30 ta kirawo direba ta ce mu tafi makaranta a ɗauko yara. Su je su jira minti 15 a ɗauko yara. Haka take yi. Ta fahimci shi kuma mijinta yana son fura da daddare, sai ta sa ita dama masa fura da daddare ta ajiye masa don ya sha. Idan ya shiga wanka kafin ya fito, ta zaɓo kayan da ya kamata ya sa, ta ajiye masa a kan gado, ta feffesa masa turare. Ya zama ɗan gata. An fahimta. Wannan fa tana samuwa amarya. Kullum komai haka take. Sai aka je aka ce da uwar gidan, sha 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 kina zaune za ta ƙwace miki miji. Sai ta ce za ta dinga ɗauko 'ya'yanta daga makaranta, kuma za ta dinga kai 'ya'yanta makaranta. Da ta yi sati guda ta ce wannan wahalar banza ba za ta iya ba. An fahimta ko? Shi kenan bayan shekara ɗaya, shekara biyu, sai wannan amarya ta ce za ta je ganin gida. Sai ya ce to Allah ya ba da sa'a, kwana nawa zaki? Ta ce wata ɗaya. Yayye ta ce a'a, yi so take ta wata ɗaya. Da ta sati ɗaya sai ya zama maraya a gidansa. Sai ya ƙago za shi Abuja, sai ya tafi garinsu. Ya ce wani aiki ne ya kawo shi, ya kama hotel. Shi kenan da ta sati 3 sai ya ɗauko ta, sai ya tafi da ita Abuja, sai suka dawo tare. Shi ne uwar gidan sai tana masifa, ya ce kin ga dakata, ke kika ci kanki a bal da kanki da kanki. Ko ba shi ci, ya ce ba laifi na ba ne, ba laifin ta ba ne, ke kika ci kanki da kanki a ƙwallo. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba? Ai da shi ne, haka ne. Kai ma idan ka ci kanka da kanka a bal, kada ka zargi kowa. Kun fahimta ko? To, da haka kullum kai ne kake buɗe wa kanka ƙofar shiga uku, kuma sai ka ɗora wani laifi wanda ba shi da hannu a ciki. Kun fahimta? To duk mutumin da tsautsayi ya sa ya zama makaho, to ya koma wurin Allah, Allah ya ba shi lafiya.
Wa ƙauluhu, da faɗa annabi da yake cewa, man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah yake nufi da alheri, ai mun juya. Wa ƙauluhu, wanda Allah yake nufi da alheri, yusib minhu, to zai dinga haɗuwa da ɓacin rai, da damuwa, da baƙin ciki, da abin haushi, da abin takaici. Wannan zai dinga samun ka ne lokaci-lokaci saboda Allah yana son ka. Gwargwadon imaninka, gwargwadon musibarka, gwargwadon nagartarka, gwargwadon ɓacin ranka. To kai kuma sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka iya fuskantar komai daidai. Wanda yake shugaban ƙasa ya fi gwamna shan wahala, wanda yake gwamna ya fi ciyaman shan wahala, ko? To haka kowa yake, haka rigima take. Kowa mai kuɗi da yake hamshakin mai kuɗi, to ya fi talaka shan wahala, da mai son ya cuce shi, da mai son ya ha'ince shi, da mai son ya zambace shi, da wanda yake ganin banza ta faɗi, duk za su taho. Shi kuma zai ta shan wahala yadda zai ta toshe. Ah, transporter, ka je ka tambaye shi irin abin da yake haɗuwa da shi na direbobi. Wata rana wani Alhaji an zo ya yi alwalar sallar magariba, yana shirin ya tashi a yi sallah, sai ya hango direbansa da ƙaton ƙarfen nan a kafaɗa. Ya sunansa ne? Ƙaton ƙarfen nan mai riƙe abin nan. Yawwa, ya ɗauko ƙalamcin aka. Da ya tsaya har aka tada sallah, shi bai ma san ya tashi sallah ba, kawai yana kallon wancan mutumin da ya taho, don ya san musiba ta taho masa kawai. Ya manta da maganar sallah. An fahimta? To irin wannan musibar da transporters suke samu, to su suka san kayansu. Kamar lokacin NPN da aka kada wani a zaɓe, ya ɗauki buta ya jefa cikin aljihu, ya gama alula ya manta an ce an faɗa a zaɓe, yana ɗaukar buta da ruwa da komai sai jefa aljihun rigarsa, ya manta, ya ruɗe. To kaga duk waɗannan kowa da gwargwadon musibarsa da gwargwadon matsayinsa yake samun abin nan. To shine abin da annabi yake nufi, gwargwadon nauyin da ke kanka, gwargwadon irin musibar da za ka dinga tunkara. Wa ƙauluhu, da faɗa annabi da yake cewa, inna izamal jaza'i, babban sakamako da Allah zai ma, ma izamil bala'i, na tare da babban bala'i, babban jarraba. Gwargwadon girman sakamakon da za ka samu, gwargwadon jarrabar da Allah zai ma. Yanzu misali kamar university, kaga yanzu ta zama gwamnati ba kamar da ba. To mu'amala a yanzu a university dai take da secondary ko primary? Ba ya take ba. To kaga irin waɗannan. Amma malamin nazari daidai yake da malamin jami'a wajen shan wahala da fuskantar maki, bare ma yanzu ga aji ɗaya akwai yara 600, 700, ya zai da su? An fahimta? To koyaushe gwargwadon sakamakonka, gwargwadon wahalarka, daidai ruwa daidai kurji. Wa inna Allaha, kuma Allah ta'ala, idza ahabba qauman, idan yana son mutane, ibtalahu, sai ya jarrabe su. Ko muna ciki uku uku. A to idan Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. To mu jarraban mu ta so ce, ko ta sakacin mu ce, ko ta laifukan mu ce? Allahu a'lam. Ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. To amma akalla za mu baka mu haƙuri ai ko cewar me wa Allah ne yake son mu. To amma Allah yana son mu mun yadda, amma muna da iko mu yi abin da ya kamata muka ƙi ko ba mu da iko? Walam ara fil nasi aibun ka naqasul qadirina ala tamam. Babu aibu kamar mutanen da za su iya abu su ƙi, za su iya yin abu daidai su ƙi yin daidai, to wani ya fi komai aibu. To ba mu sani ba mu muna nan ne ko muna can. To idza ahabba Allah, idza ahabba qauman, idan Allah yana son mutane kamar 'yan Najeriya, ibtalahum, sai ya jarrabe su. Famar radiya, wanda ya gamsu yayi haƙuri, falahu arrida, zai sami yarda Allah. Da haka duk rigimar da kake ji ana yi a Najeriya, ka daina tada hankalinka, kada kai ashar, kada kai bakan magana.
Ka nemi ka dubi yadda za ka gyara naka ɓangaren, ka dubi abin da za ka yi daidai kawai. Musifarka da fushinka da tashi hankalinka da zage-zagenka ba zai gyara maka komai ba. Ka ɗauka Allah ne yake son ka, ya jarabe ka, me za ka yi kai kuma ka kuɓuta? Kada ka yi zage-zage, kada ka zagi shugabanni ko ka ci mutuncinsu, shari'a ba ta yi da wannan ba. Yi ƙoƙari ka nemo me magani, me ya jawo ciwon kawai. Wa man sakhida, wanda yake fushi, yake zage-zage, yake cin zarafi, falahu sakhad, shi zai dinga shan wuya. Da yawa mutane suna shan wuyar da ba tasu ba. Yanzu misali an zo an ce shinkafa ta koma ₦5,000 buhu, ko ta yi tsada ne? Na? Ta kai 5,000? Buhu ɗaya 29 a buhun shinkafa ya kai 5,000? To, bai kai 5,000 ba. Na'am, 28 buhun shinkafa? A Alhaji Bello ya ce ba ta kai 5,000 ba. Na'am? Na nono? To, na'am? A buhu ya kai buhu 5,000? Buhun shinkafa ya kai 5,000? To, idan misali a ce, idan aka ce buhun shinkafa lokaci ya ta gida 23, ta turawa 28. To yanzu saboda Allah, saboda Allah, idan buhun shinkafa 28,000 ne ko buhun shinkafa 23,000 ne, tsakani da Allah, irin su Alhaji Bello wanda in ta koma 100,000 zai iya siyan buhu 1,000, don Allah in ya zo ina surutu daidai ne? Ba daidai ba ne. Sai dai ya ce Allah ya taimaki mai siye, Allah ya taimaka masa. Amma yanzu shi in ya zo yin masifa, ai Allah ya ba shi wadata shi da zai siya, don me zai rigima? Amma idan aka zo aka samu wani mutum talaka kamar irin su Abubakar ɗin nan, wannan mai surutun na Mala Abubakar mai ɗaga muryar nan, wanda shi yanzu idan aka ce kwanan shinkafa ya koma 1,000, wahala ce a wurinsa. To kaga shi idan ya zo yana wallahi tallahi, kaga shi sai a ce eh haka ne, amma ka yi haƙuri, da can ka more, yanzu kuma ta same ka haka. Kaga da haka babu dalilin da zai sa kai wannan ya masifa ko wannan ya masifa, sai kowannen su ya ce Allah mun gode maka, Allah ka taimake mu. Amma idan ka zo kana zage-zage, to kana ƙara taimakawa musiba ta yi faɗi. Abin da ya sa musiba take ƙaruwa saboda mutane sun yi mata surutu. Yawan surutu akan musiba yawan ƙaruwarta ne. Shi yasa annabi ya ce idan ana musiba ba a surutu, domin yawan surutunta yawan taimakonta ne, kuma taimakon shaiɗan ne. Da haka wannan tunanin da ya kamata kenan. Alhaji Bello an zo an ce shinkafa naira dubu kaza, sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin su Malam Abubakar ya za su, Allah ya taimake su. Mu kuma Allah mun gode maka da ka ba mu yadda za mu yi. Shi kuma Malam Abubakar da an zo an same shi an ce da shi to kai shinkafa ta koma kaza, ya ce dama ni ba zan iya sayan buhu ba, kwano nake saye. To Allah ya sauke, Allah ka taimake mu. Amma kuma da can mun siye ta sisi, mun siye ta sile 2 da sisi, mun siye ta sile 3. Haka lokaci ne ya canza muka samu kama haka, Allah mun gode ma. Waɗannan kalmomi ake so su zama lokacin da musiba ta zo sai ka samu balance. Shi yasa a wani hadisi annabi yake cewa ka yi haƙuri da shugabanka shekara 50. To kai ka yi sa'a ma yanzu shekara 4 ne ko 8. To 8 a cikin 50 ƙwaya nawa ce? Na? Eh? 8 cikin 50. A'a, guda nawa ce a cikin 50? 8 nawa ce a cikin 50? Na? 8 nawa ce a cikin 50? A raba, na? 5?
A tafi biyar. To, 8 divided by 7, 50. Shida. To, kai da kai sa'a aka Allah ya maka rangwame, a cikin shida aka baka ɗaya. Shi yasa lokacin da Urwatu bin Zubair aka yanke masa ƙafa, ya ce, "Allah na gode ma, ina da hannu biyu yanzu, ina da ƙafa biyu ta zama ɗaya. Da haka na gode wa Allah ina da ƙafa ɗaya, na fi wanda ya ba shi da ƙafa." To wannan ake so ka koya. Duk waɗannan musibu da kake kallo, sai ka yi dariya, ka kai nishaɗinka. In ka samu damar morewa ka more, in baka samu dama ba shikenan, ba zan iya sayan shinkafa ba, je ka sayi masara, je ka sayi dawa. Ke hajiya, yanzu ba za mu iya sayan masara ba, dawa za mu siya, sai ki nemo dabara. Gero za mu iya siya, sai ki nemo dabara. Garin kwaki za mu siya, ki nemo dabara. Allah mun gode maka da yadda ka sami mu, muka samu kanmu, amma Allah muna roƙon rahamarka ka kawo mana farin ciki wanda zai faranta mana rai, mu ji daɗi a wannan hali. Shi ke. Amma idan ka tsaya kana ta musiba, kana ta rigima, kana ta faɗa, kana ta faɗa, wannan musiba ce za ta ƙaru. Kuma rashin haƙuri ne. Lokacin Obasanjo mutane su cewa suke in yi ƙara shekara 4 an shiga uku. Yau ina ina? Lokacin da yake da shekara 4 cewa ake wallahi tallahi mutumin nan in ya ƙara wata shekara 4 akan wannan hudun an shiga uku. To ya zo ya yi hudun ma kuma ya tafi. Me ya same ka? Mutuwa kai? Sai baka mutu ba. Har ma ka manta ma yayi. To wannan shine abin da Allah yake so ya koya ma, cewa kada ka dinga tada hankalinka, ka ruɗe akan wani abu wanda zai zo ya tafi kuma ka samu canjinsa. Kai dai ya za ka samu canjin da zai faranta maka rai? Shi ne kawai abin da za ka yi. Amma rigimarka da ɓacin ranka da zage-zagenka, duk waɗannan ba zai taimake ka da komai ba. Ba zai taimake ka ba, sai dai ƙara bakanta maka rai kuma kai ta shiga cikin ɓacin rai kawai shi kenan. Ko ɓacin ran yana nan bai tafi ba. Kuma wanda shi ke jin daɗi yana jin daɗinsa. Wani ma yanzu yake samun kuɗi. Wal musibatu inda qaumin fawaidu. Lokacin da ake ganiyar 'yan sanda su dinga tare mutane a kan titi, ka tura mashin. A wannan lokaci akwai mutumin da kullum sai ya yi cinikin miliyan 40. Lokacin suke samu. Lokacin da bankuna suke shan wahala wanda zai kawo musu kuɗi, lokacin kuma wani shi ke kawo kuɗin da ba mai kawo su. Haka Allah ya tsara. Da haka kada ka tada hankalinka, kai ka yi ƙoƙari ka ci riba. Yanzu masana ba cewa suka yi lokacin da asset yake arha, a lokacin ake yin kuɗi ko? Lokacin da gida da fili mai siyansa ma ba a samu. Kai kuma lokaci kamata ka zauna kuɗi duk kai ta siya. Lokacin da kowa ya samu kuɗi yana fataka, sai ka ɗauko ƙwaya ɗaya sai ya biya maka duk ragowar. Haka ake rayuwa. Ita duniya haka take. Lokacin da wani zai cuya, lokacin wani zai sha daɗi. Ka yi ƙoƙari in ana shan wahala, ina za ka samo daɗi? Na? Ka ci wannan ribar kawai. Yanzu lokacin da aka wayi gari shaya take ɗagawa sama, haka a lokacin sai ka ja baki ka shiru, da ta zube sai ka tsinci wadda take da amfani sai ka siya ka ajiye, da ta ɗaga sai ka sauri ka sayar, ka sa kuɗinka aljihu, ka jira wani abu. To kullum abin da Allah yake so da kai shine ka ci ribar musiba dan ni'ima, ka ci ribar ni'ima dan musiba. Shine Bahaushe ya ce da kai, duniya ba hutu, duniya makwanta rikici. Haka ake so ka ɗauka. Amma rigimar da za ka yi da faɗa da za ka yi da zage-zage da waye ba zai canza musiba ba. Sai dai ka yi ƙoƙari lokacin wannan musibar kai me za ka ci riba da shi. Da yawan ku 'yan bokon ku sun san cold tea. Cold tea. Lokacin da aka zo ana zafi, sai wani mutum ya ga cewa to yanzu mutane ba sa son su sha shayi saboda me? Saboda zafi ake. Sai ƙago, sai ya shayi, sai ya sa ƙanƙara a ciki. Shine asalin cold tea. Daga nan shi kenan sai mutane suka samu cold tea, har ganyen shayin su ma ka yanzu ake sayarwa. To kullum ka yi ƙoƙari ka ci ribar abin nan. Dama wani da kai ya ce sai ka yi magana.
To bari mu gama. To faɗi.
Aka makalla shi ne a matsayina yanzu 10,000 ya da biyar ba na iya bacci, amma sai Allah ya kan musulmi wani kuma yana da kai ma a zuwa nan Allah ya kansa a gidan ya ana bin ɗan yasta kuɗi 800,000, aka zo nan da ɗan yar a ɗaure, yadda yana kuka yake ku je ku ɗaure shi idan ana bin sa abu zai shiga kabari. Allah ya rubu aka makalla malaman nan duk da suke faɗa Allah ba ya fi yaƙin wani. To yanzu idan mutum ana bin sa baki, aka makalla idan ya Allah ya sa ba ta yi waɗancan ba, sai a ce sai ya je kotu. Shi ne abin da ba sani wani so Allah ya sanar da malamai.
A'a, ya je kotu, ya je kotu ya karɓi haƙƙinsa.
Sai ya je kotu.
Eh.
In yi Allah ya sa ba ko ba wani abu.
Bai kam Ya shi kenan, in Allah ya sa shi kenan sai Allah ya biya shi.
In yi ƙyale aka ya ba zai bukaci ba.
Allah zai bukaci mana.
Saka da alheri.
To.
Ƙara ma lafiya.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗar manzo Allah da ya ce ma yazalu bala'u bil mu'min, jarraba Allah ko kuma bala'i ko musiba ba za ta gushe tana samun mumini ba, fi nafsihi, ko dai akan kansa, wa waladihi, ko akan ɗansa, wa malihi, ko akan dukiyarsa. Shi kuma yana haƙuri, yana juriya, yana bakin ƙoƙarinsa kan abin da ya kamata, hatta ya laha, har ya waye gari ya mutu, wa ma alaihi khadi'atun, ba shi da zunubi. Wani lokaci wata musiba tana samun ka ne don Allah ya shafe zunubanka. Don haka wani lokaci kuma musiba tana zuwa ne saboda zunubanka, wani lokaci saboda Allah ya jarrabe ka, wani lokaci don ya ƙara maka daraja, wani lokaci don ya tarbiyyantar da kai, wani lokaci don ya baka ilimi. Allah baya jarrabar bawa a banza. A'a, shine annabi ya ce sha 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 shine kamar dabba, idan an ɗaure ta ba ta san me yasa ka ɗaure ta ba, in an sake ta ba ta san me yasa ka sake ta. To wannan shine abin da ba a so. Idan ka shiga musiba, dala ta koma 600, da can da ta koma naira 4, sile 4 kai da sisi, aka dinga surutu sile 4, wai dala ta koma sile 4, ta zo ta koma sile 5, ana ganin musiba ce. To yanzu sile 5 nawa ce a cikin naira 600,000? A kan cikin naira 600, naira 600, sile 5 nawa ce a cikin naira 600 yanzu? Amma abin ban sha'awa, har yanzu akwai mai iya siyan miliyan 1. Kuma a wancan lokaci da take sile 5, akwai wanda ba zai iya siyan ƙwaya ɗaya ba. Haka duniya ta gada. Da haka kamata yi ka dinga kallon yadda duniya take don ka ba kanka haƙuri, ka daina shiga musiba. Kai ka yi ƙoƙarin yadda za ka gina rayuwarka, yadda za ka amfani ta. An fahimta? Ha, matan ma akwai musiba. Ha, wata mata ba musiba ba ce? Eh. To ai ita mafi yawan lokaci ba ta shiga, ita ma kanta ɗaya daga cikin musiba ce ai. An fahimta? Wani lokaci ai matar taka ce ma tashin hankalin ai. Ko? Wani lokaci, wani lokacin kuma mijin shi ne tashin hankali. To sai mu tashi a kan wa amma ihtimalul aza, domin wannan ɗaya ɓangaren ne can ana maka magana kan juriya, za mu tashi kan ihtimalul aza, wato a cutar da kai ka yi haƙuri. Wato yana da matuƙar muhimmanci mu gane sirrin Allah wajen ya jarrabi mutane, da ya ce wannan bulukun bil khairi wa sharri fitna wa ilaina turja'un. Daga kullum mu dinga gane cewa in musiba ta zo, me za ka ci riba da wannan musiba, me ya ja maka wannan musiba, me maganinta, me makoma. Alhamdulillah. Alaikum salam.
Wannan protector na Alhaji Usman Sani.
Kamaru ya ce musamman a yanayin da ake ciki a duba shi.
Cewa yake wasu suna ganin wasu musibu rashin iya mulki ne da shauransu. A dama kowane abu yana da sababi, kowane abu yana da sababi, amma sababin nan iri biyu ne. Akwai wanda kake da iko a kansa wajen samar da shi ko rashin samar da shi. Akwai wanda kake da iko wajen kau da shi, akwai wanda baka da iko wajen kau da shi. Don haka abin da kake da iko wajen kau da shi sai ka kau da shi, abin da baka da iko wajen kau da shi sai ka haƙura. Amma su irin waɗannan musibu da suke afkuwa da ake cewa ko rashin iya mulki ne ko kaza, zai iya yiwuwa wannan daman yana nan, kuma zai iya yiwuwa da su kansu mutane. Da haka ya danganta. Wata musibar tana zuwa ne daga hannun da mutane suka yi, hannunsu ne jefa su. Wata musibar kuma ba ikonsu ba. Da haka kullum sai ka dubi kowace irin musiba ya take, ikonka ne ko ba ikonka ba ne. Idan ikonka ne sai ka gyara, in ba ikonka ba ne sai ka haƙuri, sai ka nemi mafita. Idan kai zaɓe, kai kuskure wajen yin zaɓe, to maimakon ka zo ka dinga rigima, sai ka haƙura da cewa wannan ka yi kuskure wajen yin zaɓe, me ya kamata ka yi a zaɓe na gaba. Amma ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba kalamai marasa kyau ba. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Sai ka yi shiri. Idan ka yi shiri kuma shirin na ya ƙi yiwuwa, to kai ka yi bakin naka, sai ka dogara ga Allah. Amma musiba idan ta zo, surutu ba zai taimake ta ba. Shi mulki abin da yake kawo matsalarsa shine kullum mulki yana buƙatar tunani mai zurfi, ina kuma buƙatar ƙarfin zuciya, ina buƙatar ilimi da fahimta, kuma yana buƙatar sahihin mataimaki, ina buƙatar kuma sahihin abokin aiki. Da haka mulki jikinka ne gaba ɗaya. Duk inda kanka ya kai ya kawo, in kunnenka na ciwo ka shiga uku, idan idonka na ciwo ka shiga uku, idan haƙorinka na ciwo ka shiga uku. Idan idonka na ciwo, da ido da kunne da hanci da haƙori guda huɗun nan kowanne ke ciwo a kanka, ka shiga uku. Idan kuma tsautsayi ya sa ka samu tumor, brain tumor, ciwonka ya zama da mutum ya samu ciwo a kansa, ko migraine ne ko cancer ko kaza, shi ma ya shiga uku. Haka kowace gaba ta jikinka, wata ciwonta ba zai hana ka yin komai ba, wata kuma ciwon ta zai hana ka yin komai. To haka mulki yake shi ma. Amma ku sani cewa shi mulki duk inda yake ba a yaba wa mutum mafi yawan lokaci sai ran da baya. Mafi yawan lokaci mutane ba sa gane alherin mai mulki sai baya nan. Amma wasu lokuta kuma akan samu kurakurai, su kuma kurakuran nan akwai abin da yake haifar da su. Da haka abubuwa ne suke tafiya bayan ɗaya bayan ɗaya. Da haka kullum ka dinga kallon waɗannan. Wasu kurakuran ga mai su, wani kurakuran ga mai su, wani kurakuran. Matsalar shine labarin kuskure muka fi iya yi, ba maganin kuskure ba, ba kuma gano ciwon da yake sa wannan kuskuren ba ne. To shine matsalar. Da haka kullum sai mun koma inda muke, kamar masu surutu a koma parliamentary system. Matsalar ba constitution ba ne, ta mutanen ce. Ba magana ce na parliamentary system ba ko American system, magana ce ta waye zai aiki. Ba a samun aiki tsararre yanzu a likita ba mai ganganci, a nasu ba mai ganganci, a ɗan sanda ba mai ganganci, babu. A ko'ina ka shiga za ka samu. A malami ba mai ganganci. Kowane ɓangare zai a samu wani mutum ya ganganci a cikinsa ko kuma ya daidai. Shi kenan, me zai sa ya gangancin nan, me zai hana shi ya gangancin nan? Amma babban matsalar mu shine cewar mulki ya koma kasuwanci. Tun da ya koma kasuwanci, to sai ka yi haƙuri, Ka ga yadda za ka yi, saboda ya zama kasuwanci. Da kuɗi da mulki da mace, ukun nan su ne haɗari a duniya. Kuma ran da duk suka samu dama, kowa sai ya biya farashi. Ka je ka karanta Money and Power da shauransu. Kuɗi da mulki, akwai wani littafi sunansa Las Vegas. Las Vegas, ka karanta. Da haka haka rayuwa take. Idan mulki ya zama kuɗi ake nema da shi, ko ɗaukaka ake nema da shi, ko biyan buƙata, to kaga matsala ce. Kuma duk wani abu da ake samun kuɗi, to yana da wahalar sha'ani. Yanzu dubi mashin ɗin nan mai ƙafa uku da mutane suke ganin kamar hanyar samun kuɗi ne. Dubi yadda ake siyo shi. Indiya ma gaba ɗaya ta dawo Kano, su ma masu sai da kayan ba nasu ba ne, sun zama 'yan kamasho. Ba nasu ba ne, sun zama 'yan kamasho. Amma inda a ce da tunani, wanda yake da mashin mai ƙafa uku guda 1000, naira 900,000 sau 1000, ko kuma 800,000 sau 1000, ko 700,000 sau 1000, wannan kuɗin zai sa shi ya yi factory wanda zai amfani ƙasarsa da al'umma. Amma ba shi da tunanin haka, wancan ya fi sauƙi a wurinsa. Saboda tunani ne bai magana ce ta gasa. Dubi wuri da ake na event, waɗanda suka fara ana tafiya lafiya, yanzu kowa so yake sai katon fili ya yi event center. Saboda mai? Saboda babu tunani mai kyau. Idan tunani ba shi da kyau, ba za ka ga abu mai kyau ba. Amma yanzu yaushe a America ko a Germany ko a Ingila ko a France ko a Holland ko a Denmark ko Switzerland, yaushe mutum zai je ya ɗebi kuɗinsa wuri na guga wuri naira 900,000 sau 1000, ije sai wani mashin mai ƙafa uku da sunan wai zai sa mutane aiki? Alhali inda zai je ya factory da wannan kuɗin, sai ya samar da mutane suka fi wannan mutum 1000 ɗin aiki, kuma sai ya ƙara tattalin arziki a ƙasarsa, kuma sai mutane sun samu kuɗi fiye da wannan. Amma mai sai da fetur shi yana jin daɗi saboda mashina suna siyan mansa. Kamar NEPA ce, duk wanda yake nan ba wanda bai san NEPA tana ɗauke wuta ba tun yana yaro. Duk ɗan shekara 70 a nan ya san cewa shekara 60 ana ɗauke wuta, a ce shegu sun ɗauke wuta, shegu sun dawo da wuta. Amma wannan zancen da ake bai canza ba. 1971 Nuwamba, gwamnatin tarayya aka yi mitin na council, aka fito da cewa yara suna gama jami'a da tertiary school ba su da aikin yi. Amma ba canza ba. Da haka sai ka canza tunani. In baka canza tunanin mutane ba, ba za ka iya sarrafa su ba. Dubi Malaysia. Mahathir ya shekara 20 yana shugabanci a Malaysia. Amma ƙabilarsa da yake shugabanci ya na gyaran ƙasa da shauransu, ba na tunani ba, har yanzu ƙabilarsa suna nan da ciwon da yake baƙin ciki, har yanzu ba su warke ba. 'Yan China dai su suke da ƙarfi a Malaysia da shauransu. Saboda me? Saboda ba a canza tunanin 'yan Malay ba. Suna nan a yanda suke. Shekara 20 da ɗan uwansu ya mulki saboda ya gyara su, ya gyara ƙasarsa, amma su ba su gyaru ba don ba canza tunaninsu ba. Shi yasa da baya nan da shugabanci ya dawo, ya sake koma kan lalacewarsa. Ina fata kun gani. Allah ya sauke.
Amma ai da akwai matsalar shugabancin ne kuma kamar yadda
Na?
wato irin waɗannan abubuwan ai suna buƙatar a ce gwamnati tana da regulation misali. Yanzu misali mutumin da bai yi hanya ba amma ya sai tanka guda 100 tana lalata hanya ko tana bin hanya ta accident ta waye ba a ruwansa ba abin da ya shafe kuma gwamnatin ta zuba ido.
Eh. Eh. To ai matsalar shi ne cewar titin da mota kaza ce za ta bi, an ƙyale wadda ba ita ba tana bi, kuma ba komai, ko ba mai tuma.
Kuma shi da ya sai tanka guda 100 ya zuba a hanya ko wajen tebur malam ba shi da hanya ko ba contributing komai na ci gaban wannan hanya.
Eh. Eh, amma yana contributing ɗin aljihunsa. To wannan lissafi ne na abin da ake Aka tara. To me bayani na ƙarshe a cikin nan? Jimlar abin da muke da shi nawa ne? Wannan shine 115. Credit ne ko debit? Nan gare ga debit, nan ga credit.
Yau Ka gan shi nan.
Ko ga balance ne. To.
Ka gan shi nan 100 Eh, to amma wancan shi ne na ƙarshe ina jin.
157. Wanne ne na ƙarshe?
Wato za ka ga an sa opening balance. Sannan da closing balance.
To wane ne yanzu muke amfani da shi? Closing balance. To yanzu abinda wannan kuɗin da kuke tarawa, ko da ke dai ba kwa sawa yadda ya kamata, yanzu abin da ake da shi a account ₦157,394. Da haka ya kamata ku zage dantse wajen bayar da wannan gudunmuwa, ya kamata ku bayar sosai. Da a ce kullum aka zo duk Asabar mutane suna bayar da ₦100, ₦50, ₦200, 500, to da za mu dinga samun kuɗi mai yawan gaske. Ya kamata, Alhaji Bello, kai yaushe muke ba da naka? Na? Ƙarshen wata? Ni shekara-shekara nake bayarwa. To, akwai Malam Ismaila, direban mai girma Alhaji Ali Sa'adu Birnin Kudu, Allah ya masa rasuwa, a mutumin kirki, muna fata Allah ya bashi firdausul a'ala, kuma za a dinga masa addu'a har tsawon wata guda. Akwai Alhaji Haruna Mustapha Gulu, tsohon HOD na medical, yayan Alhaji Nura Gulu, MD na Gulu Engine Company, shi ma ya rasu, Allah ya bashi firdausul a'ala. Akwai ɗan alaran Malam Ali Koki, limamin gidan Sanata Barau Jibrin kuma? To ɗansa? To akwai ɗan Malam Ali Koki wanda Allah ya masa rasuwa, wanda yana limanci a gidan Sanata Barau Jibrin, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya bashi firdausul a'ala. Akwai yayan Alhaji Ibrahim Garko, ladan na masallacin Mangwaro Gandun Albasa, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya bashi firdausul a'ala. Akwai yar Alhaji Muhammad Musa Maɗaci Hadeja, mazaunin Zurot Kundila Housing Estate, to ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya ba ta firdausul a'ala. Akwai Alhaji Haya Hadeja, ma'aikaci a jihar Jigawa, kanin mai girma Alhaji Inuwa a Tafi, Sarkin Busara Hadeja, shi ma Allah ya masa rasuwa. Ko? Busar Hadeja ne? To Sarkin Busar Hadeja, Allah ya masa rasuwa, shi Alhaji Haya ɗin, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai Alhaji Abdullahi Garba Baji, wanda ma'aikaci na gidan Radiyon Freedom, mutumin kirki mai haba-haba da mutane da barkwanci, shi ma Allah ya masa rasuwa, shi ma za mu yi wata guda muna yi masa addu'a. Akwai kanwar Alhaji Sani Sa'idu Kazaure da kuma ɗanta, waɗanda su ma Allah ya musu rasuwa, Allah ya ba su firdausu la'ala. Akwai mahaifiyar Abdu Bala Madobi, ma'aikacin Agric Department, Madobi Local Government, shi ma Allah ya masa rasuwa. Waɗanda muka saba wa rasuwa, muka saba wa addu'a kullum su ne: akwai Hajiya Binta, matar marigayi Shaka Abubakar Gumi, Allah ya ba ta firdausu la'ala. Akwai Alhaji Aminu Adamu Abba Boss, Allah ya ba shi firdausu la'ala. Akwai Alhaji Bashir, sarkin fadar Galadiman Kano, marigayi Alhaji Tijjani Hashim, Allah ya ba shi firdausu la'ala. Akwai Kadi Muhammad Umar Indabawa, shi ma Allah ya ba shi firdausu la'ala. Akwai mahaifiyar Malam Ismaila, direban shi mai girma Alhaji Ali Sa'adu, ita ma ta rasu kafin ɗanta, Allah ya ba ta firdausu la'ala. Akwai Dr. Ibrahim Nuruddin, shi ma Allah ya ba shi firdausu la'ala. Akwai Alhaji Sunusi Abubakar Monguno, wanda shi waɗannan kwabobin ma, Allah ya ba shi firdausu la'ala.
Akwai mahaifiyar Alhaji Adamu Ibrahim Imam, ita ma Allah ya ba ta firdausul a'la. Sannan akwai Dr. Aidi Ahmad, wanda shi baya jin daɗi, ba shi da lafiya. Muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Mu kuma Allah ya na'am. Yau kuma akwai uwar gidan Malam Tijjani Bala Ƙarawi, wadda ita ma ta rasu, Allah ya ba ta firdausul a'la. Ko kuma Allah ya ba mu tsahon da lafiya da wadata da farin ciki. Masu buƙata Allah ya biya musu bukatu.
Duk da dai ka wuce gurin, amma mutane ya kamata su
Eh, wato cewa ya kamata a gaya wa mutane cewar
Shi ne muka samu.
yau wannan 150,000 da wani abu balance ne, amma taimakon da kuke bayarwa waɗanda yake an taimakawa mutane masu gadi musamman da ragowar marasa lafiya, wanda daman shine makasudin tara wannan kuɗi. To an kashe kuɗi fiye da naira 400,000 wajen taimakawa mutane da kuma aikin masallaci wanda aka gyara waɗannan abubuwan da farko, shi kaɗai wannan ma ya ci wajen 400,000 shi kaɗai. Da aka an kashe wajen kusan rabin miliyan, wajen miliyan guda abin da kuka tara na ayyukan alheri da aka muna fata za a ci gaba da ba da gudunmawa fiye da yadda ake bayarwa da. Assalamu alaikum.